Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abinda muke kira ga sojojinmu, di ba ku kauda duk wani sanyi-sanyi, ba naku bane. Abinda muke kira gare ku, duk wani ɗan ƙasa kuka samu za ya kama mana cikas cikin ƙasanmu, wallahi ku kauda shi. Nijar kin nan babu inda ta hiye mana Nijar kin nan. Duk wani wawaye sakarkaru da za su kama mana cikas cikin ƙasanmu, wallahi ku kauda su. Ba mu buƙatar ganin su. Ba yiwuwa ne a ce cikin ƙasanmu wai wasu sakarkaru, saboda mun ce ba mu san kafirai cikin ƙasanmu, su nuna mana suna son kafirai sama da mu. To wallahi ba su da wata fa'ida gare mu. Ku kashe duk wani wanda kuka samu za ya kama mana cikin cikas cikin ƙasanmu. Kuma sanyi sanyi wannan abu ba naku bane. Soji ne, kuna da dama ku gayyaci ƙasashen da suke harkar uranium, ku amshi makamai ku ba da uranium. Duk wani munafiki da kuka samu ɗan Nijar, wallahi ku kauda ɗan asara, ba mu san shi.
Allah sarki, bayin Allah, duk rintsi duk wahala na Allah ba sa ƙarewa. Ina alfahari da ku masoyana, kuma yawan addu'o'inku shine yasa na gagari azzaluman Najeriya da kuma azzaluman duniya gaba ɗaya. Kun san shi azzalumi bai san Allah ba, in ka kira masa Allah ma sai ya ɗauka kai mahaukaci ne. Amma a zahiri babu wani abu guda ɗaya da ya kai addu'a daraja a wajen Allah. Don haka mu Allah shine ƙarfinmu, shine gatanmu, babu mai wuta, babu mai aljanna, kuma babu wani mahalukin da ya isa ya mana abin da Allah bai ga dama ba. Kuma muna da yaƙinin cewa shairi baya samun mumini, komai kaga ya samu mumini alkhairi ne. Kamar yadda ga wata baiwar Allah nan ta yi alkawari addu'o'i a wajaje masu tsarki. To na samu irin wa'innan saƙonnin ga mutane da dama, mafi yawanta wanda suka je aikin haji da ma waɗanda ba su je ba. Addu'o'inku ina alfahari da shi, kuma ina sake mai roƙo da yin bara na addu'o'i a wajenku da kuma kalamai na ƙarfafawa. Sannan kuma ina sake ƙarfafanku da ku ji tsoron Allah, mu fito mu yaƙi azzalumai, domin babu wani addini guda ɗaya da ya gwada wa mabiya addinin su yadda ana zaluntansu su yi shiru ba tare da sun fito sun yi jayayya da zaluncin duniya ba.
Assalamu alaikum jama'a. Ina neman alfarma ku mun sharing na wannan bidiyo ya je har zuwa ga mai girma gwamnan jihar Borno, wato Babagana Umara Zulum. Wannan bidiyo na musamman nasa ne kuma ga neman alfarma ga wani bawan Allah. Mun sani mai girma gwamnan jihar Borno mutum ne mai zaman lafiya kuma mai son a zauna lafiya. Mai girma gwamnan jihar Borno, muna ganin iya irin adalci da kake da kuma ƙoƙarin yin adalci akan al'umma, duk da yadda mun san da cewa ba komai bane zaka iya adalci a kansa. Muna magana ne game da wannan malami da ya dake ɗalibinsa kwanakin baya, aka ɗauko shi aka hukunta shi, kuma abin da aka yi an yi daidai kuma ba a yi daidai ba, wasu al'umman da abin da suke ta faɗa. So mun zo za mu yi amfani da wannan daman ne, mai girma gwamnan jihar Borno, mu nema alfarma, mu roƙi alfarma a bar wannan bawan Allah ya shiga cikin iyalansa ya ci gaba da gudanar da karatun Alƙur'ani. Mun sani karatun Alƙur'ani ba a samun shi a bagas kuma ba a samun shi a sauƙi. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka fara soke masa Alƙur'ani mai girma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kansa sai da aka jijjiga shi, sai da ya ji tsoro lokacin da ake ce masa "Iqra, iqra, iqra." Duk wani almajiri ya san wannan, kai ma mai girma gwamnan jihar Borno ka san wannan. So kaga hakan yana nuna cewa Alkur'ani mai girma ba a samun shi a sauƙi. So za mu yi amfani da wannan damar, mai girma gwamnan jihar Borno, mun ji wannan bawan Allah har yanzu a tsare yake, bai yi sallah da iyalinsa ba, bai zo na ya karantar da yaransa ba, ya ɗauki tsawon lokaci ana hasaran mahaddaci Alkur'ani. Muna neman alfarma daga wurin mai girma gwamnan jihar Borno, kuma mun tabbatar da cewa wannan saƙon idan ya iso ka, in Allah subhanahu wataala yadda, za a ji kukan wannan bawan Allah. Muna da buƙata a saki wannan bawan Allah. Allah rufa mana asiri, Allah ya kara maka lafiya.